In dai kina ciwon mara kika bari wannan bidiyon ya wuce ki, ko kuma saboda kwaɗayin bala'in datar tsiya ba za ki tsaya ki kalla ba, kina ta wucewa ya wuce ki. In dai ke mace ce kina ciwon mara, kai ko ba kya yi, in dai uwa ce, wannan bidiyon baki tsaya kin saurare shi ba, ke kika sani. Ciwon mara kowane iri ne, yara ne suke yi ƙanana, 'yan mata ne suke yi, zawarawa ne suke yi, matan aure ne suke yi, mai ciki ce take yi, mara ciki ce take yi, tsohuwa ce take yi, kowane irin ciwon mara ne, ki tsaya ki saurari wannan, zai taimake ki, ya taimaki zuriyarki, sannan kuma ya taimaka miki kuma ki samu lada. Domin duk wanda kika gaya ma wannan, insha Allahu rabbi, ta je ta haɗa ta samu abin da take so, kina da kamasho na lada kamar yanda mu muka faɗa miki. Sai ki tsaya ki saurara, sannan kuma ki kira ni ki ce min na ga ka ce ga maganin ciwon mara, ya ma ka ce ayi, ya ma ka ce ayi. Saura ki kira ni ki tambaye ni, za ki haɗu da ni. Abubuwa ne za ku haɗa. Kullum ana cewa muna yin son kai muna baku, ku ne ake so ku gyara, domin kun gyara gidan ya gyaru. Abubuwa ne kacokat guda biyu za ki haɗa ki amfani da su. Ina gaya miki kowane irin ciwon mara ne, duk inda kika yi wannan, in Allah ya yarda na tsawon wata ɗaya za ki rabu da ciwon mara. In ko har ki rabu da ciwon mara ba a kwana 30 kina wannan, kira mu ki mana bayani, ko kuma ki je asibiti a je a yi miki test, kila akwai wata matsala ɓoyayya. Abubuwan da za a yi amfani da su shine hulba, ga hotonta zan sa hulba, garin hulba za ki samu. Idan yarinya ce daga shekara 10 abin da ya ƙasa, za a ɗibi wato garin hulba ƙaramin cokali, ya'ani teaspoon kenan. To shi za a ɗiba sai a zuba a wajen dafa abu ko tukunya ko abin da ake dafa abu, sai a zuba. Sai a ɗibi ruwa kofi ɗaya babba, kofi ɗaya babba, sai a zuba, sai a tafasa. Za a dafa ta kamar yadda ake dafa shayi. Asalin yadda ake sa ruwa a wuta ya dafa shayi, to haka za a sa. Idan aka dafa 'ya'ya ba gari, gari don kar wata tambaya, akwai wasu wanda duk yadda kai sai sun yi tambaya. Gari ba 'ya'ya ba. To waɗannan shine za a dafa, in an dafa sai a tace. Wasu kuma in dai ma yana da laushi sosai ba buƙatar tacewa. To wannan ruwan aka dafa shi sai a ɗibi ƙaramin kofi, wato a raba biyu kenan. Idan an raba biyu sai a ɗiba, sai a sa madara ta ruwa, madara ta ruwa kamar cokali 5, sai a haɗa da wannan ruwan da aka dafa na hulba, sai a haɗa sai a abin nan. To wannan rabin kofin ana so a shanye shi tsakanin safe zuwa rana. Rabin shi kuma daga rana zuwa dare shi ma za a riƙa haɗa da madara, ana juya shi kamar dai ka dafa shayi ka zuba madara, ba bambanci. Daga shekara 10 zuwa ƙasa haka za a ba su. Daga shekara 10 abin da ya sama, cokali babba za a ɗiba na cin abinci. Mutanen Ghana ko Kamaru ko Nijar suka ce ƙoshiyar cin abinci, cokalin cin abinci kenan. To shi za a ɗiba babba sai a zuba a cikin inda ake dafa abu, sai a dafa shi kamar yadda ake dafa shayi. So idan an dafa shi kamar yadda ake dafa shayi sai a sauke shi. In an sauke shi, babban mutum wato daga shekara 12 abin da ya sama zai sa madara shi ma kamar yadda na faɗa a baya, madarar ruwa zai juya, ana son ya shanye shi tsakanin awa 2, ko ki shanye shi tsakanin awa 2, ba zai kai yamma ba. Na yara ne za a raba biyu su sha da safe zuwa rana, daga rana zuwa dare, domin ba za a aje shi ba. So yadda za a riƙa yin amfani da shi kenan. Duk ciwon maran da kike amfani yake damun ki, ki jaraba wannan garin hulba da madara. Garin hulba da madara, muna sai da garin original in kina buƙata. Idan kuma kina da dakakkiya ko kina da ƙwarori, ki daka kayanki ko ki niƙa kayanki, ki tankaɗe ta laushi, ki riƙa ɗiba ki aje kayanki, wallahi za ta taimaka miki. Allah ya sa ku haɗa. Idan kun haɗa kuma yayi an samu yadda ake so, to ku sanar da al'umma annabi domin su ma su haɗa. Muna muku fatan alkhairi.